Da Allah zai ba wa kiwo ya mutu a ranar da zai mutu yana mai ha'intar wannan abin kiwon da aka bashi, face sai Allah ya haramta masa shiga aljanna. Haka muka ringa tohowa ana sa mutane a bala'i har aka zo wannan zamanin, a cire subsidin mai, a cire na kaza, a cire na kaza, talakawa rayuwarsu ta shiga matsatsi da talauci da musiba. Kuma ba sa ji, ba su damu ba. Shugaba ne fa lokacin da zai zo ku zaɓe shi da lallami da lumana yana bibiyar garuruwan. A lokacin har tausayin su kake ji baya iya tsayewa, jiki na karkarwa. Mutane suka ga wannan ai yana dab da lahira, bari mu zaɓe shi. Amma bayan an zaɓe shi, saboda an san yana dab da lahira zai yi tausayi, daga nan mutum sai ya miƙe. Da haka duk abin da ya je ƙirƙiro sai ya ce ba gudu ba ja da baya. Da haka su ba za su janye ba. To dan Allah kar ku janye. Amma tambayar abin da muke so mu gaya ma, ran da Allah ya zai mutu, kai in ka isa ka ce da Allah ba za ka mutu a ranar ba. In Allah ya zo zai ma hisabi, ran da zai ma hisabi ka ce ba isa ma wannan hisabin ba. Ran da 'yan Najeriya za su nemi haƙƙinsu a gaban Allah a wajenka, ka gaya wa Allah cewa Allah ba zai adalci a wannan ranar ba. In dai ka isa kai wannan. Kuma abin mamaki, har yanzu ni abin da ke bani mamaki, kalli abin da shugaban Nijar yake fitowa yana faɗa. Ya faɗi maganganu, ya yi tuhuma, ya yi tuhumomi da yawa a wannan gabar. Har yanzu gwamnati bata gama kare kanta ba. Don kawai kun ce ƙarya ne. Mu kuma a matsayinmu na 'yan Najeriya mun ga an yi Boko Haram, ga kidnapping, ga banditry, yanzu ga Lakurawa. Wai tambaya ta farko, me yasa duk wannan ba a yi a kudu in dai Najeriya ake yi wa? Sai a arewa, me yasa ba a yi a kudu? Musulmi da aka san shi da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma wannan makircin fa an daɗe ana yan arewa. An kashe su Ahmadu Bello da Sardauna, an kashe su Murtala, duk wannan fa an kashe su. Bayan waɗannan kwana-kwanan nan an kashe Malam Ja'far, an kashe Malam Albani, an kashe ɗan mai shiya, an kashe Albanin ko Kuri ne ko waye na Gombe, da wani malami a Gombe, wani mahaddacin Qur'ani, shi ma an kashe shi duk akan hanya. Me yasa sai yan arewa kaɗai ake kashewa? Me yasa? Kana fitowa kana magana, in a gana ma ko a batar da kai ko a kashe ka da dabara, su waye suke yi? Ya kamata gwamnati ta bincika. Yanzu akwai wani yaro Dadiyata, kawai fitowa yana adawa da gwamnati, Dadiyata yana bayani, bayan yana da yanci constitutionally ya faɗi ra'ayinsa in dai bai ci mutuncin wani ba. Amma yaron nan Dadiyata an neme shi an rasa, babu labarinsa. Da matarsa ƙarama da 'ya'yansa ƙanana an sa su a cikin tashin hankali da musiba. Kai ka ɗauka wanda suka kama wannan Dadiyatan, kai ka ɗauka cewa su ba za su tafi lahira ba? To duk wanda aka kashe a baya, ko ma su waye suka kashe su, da duk wanda aka sace irin su Dadiyata, wallahi Allah ba zai bari ba. Akan matsalar siyasa kawai sai a zo a kashe mutum ko a sace mutum a ɓoye shi. To duk dai inda za su je, kai ma za ka je. In lahira ce suka je, su ba su gaggawa zuwa ba, kai kuma ba kai lattin zuwa ba, dan da za ku haɗa gaban Allah kuma Allah zai yi hukunci. In banda tsabagen zaluncin shugabannin Najeriya, kun sace dukiyarmu, kun lalata iliminmu, kun cutar da rayuwarmu, kun samu a cikin musiba da bala'i, kun mayar da mutane daƙiƙai jahilai, ba don ba su da ƙwaƙwalwa ba, sai don sun haɗu da shugabanni azzalumai matsiyata waɗanda kwata-kwata ba su da tausayi a cikin rayuwarsu. Bayan sun kashe kawai sai me? Ba wani abu. Duk wanda ya mutu kwanansa ne ya ƙare. Wai wani ya ce wa man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi ta'addadat al asbab fal mautu wahid. Duk wanda ma bai je filin daga an kashe shi ba, zai je mutu ta wata hanyar. Ita mutuwar ƙwaya ɗaya ce, amma dalilan ta yana da yawa. Wani ya ce man lam yamut abtatan yamut harama lil mauti ka'sun wal mar'u za'iquha. Duk wanda bai mutu yana yaro ba, inda ya tsufa dole sai ya mutu. Ita mutuwa wani kofi ne da kowa sai ya ɗanɗana. Wani ya ce tamanna unasun an amut fa in amut fa tilka sabilun lastu fiha bi auhadi. Cewa waɗansu na ta so na mutu, na mutu, na mutu, na mutu, ni kaɗai ne zan mutu. Mu da Allah ya kwantar mana da hankali ya ce walladina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum Sayahdihim wa yuslihu balahum wa yudkhiluhum aljannata arrafaha lahum. Yace wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahum Allahu min fadli wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadlin wa anna Allaha la yudhi'u ajra al-mu'minina. Kan izu ko ba haka ba? Da kaga ba wani damuwa. Amma dai wannan tuhumar da shugaban Nijar yayi, lalle shugabanni ya kamata su fito su kare kansu. Muna da tuhuma akan Boko Haram da banditiri da kidnapping da Lakurawa. Sannan abu na biyu, bara ko bara waccan mutane suna maulidi a Tudun Biri, an je an kashe su. Me yasa a kashe su? Ana tsammanin akwai bandit ne a gurin? Sannan kwanan nan a Sokoto wani guri Silami ne ko menene, nan ma an je an kashe mutane. Wai a kudu ba IPOB ne, ba OPC ne, ba Afenifere ne? Me yasa duk mu taɓa jin saboda su an je an yi bambin guri ba? Me yasa? Ko ba yan Biyafara a gurin masu daga tuta su ce su ba yan Najeriya ba ne? Me yasa nan gurin ba taɓa zuwa an yi bambin ba? To abin da shugabannin arewa suka ke kamata su gane, tun daga na ce shugabannin arewa, ina nufin da manyan mutanen arewa, ina nufin da manyan malaman arewa, ina nufin da manyan 'yan siyasa arewa, kai ina nufin da duk wani babba ta kowace irin hanya. Wannan zargin da aka sa dama yana cikin zukatanmu, muna zargi, ba wanda baya zargi. Shi sa za ga cewa an ka bi duk wani social media platform, za ga cewa 80% na mutane sun yadda, kuma suna da hujjar yadda, saboda dama ba a kyautata musu, ba a mutunta musu, ana kashe su, ana musu abin da aka dama, an yi shiru. To waɗannan manyan na arewa, ko a ɓoye ne, ku je ku bincika, saboda in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ku bincika, in an tabbatar da wannan abun gaskiya ne, to lallai lalle ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. In kuma an ce ba za a daina ba, sai mu fito gaba ɗaya a kashe mu, zo kawai su kashe mu, sai su zauna a garin. Kuma dan Allah in sun gama kashe mu, kar su je lahira. Kar su je lahira. Amma wannan akwai renin hankali a ciki. Sai ga waɗansu tsirarin 'yan boko, dama duk wanda za ga yana cewa ai wannan abun ƙarya ne, to cikin abu biyu, ko dai yana zuwa haka, ko dai yana karɓa a gwamnati, ko kuma dama wannan bala'in bai shafe shi ba, shi yana tafiya daidai da daidai. Amma ba yadda za a yi kana cikin wannan musibar wai ka ce wannan wai abin da shugaban ƙasar Nijar ya faɗa ƙarya ne. A'a, daidai yake da labarin Banu Isra'il. Ba za mu ƙaryata ba, ba za mu gaskata ba. In bincike ya tabbatar mana da cewa gaskiya ne, to mun yadda gaskiya ne. In bincike ya bayyana mana cewa ƙarya ne, mun yadda ƙarya ne. Amma dai tabbas muna da zargi a zuciyarmu cewa makirci ake mana, domin ba a kashe kowa sai namu, ba a bambin kowa sai namu, ba a yin komai a ko'ina sai a garuruwanmu, ba a yi a ko'ina. Da haka muwa muna da zargi, kuma ba wanda ya hana mu zargi constitutionally, ba wanda zai hana mu yi zargi. Kowane bala'i arewa, kowane bala'i arewa. Su kuma 'yan arewa matsalarsu shine kowa in aka bashi kuɗi sai da mutanensa. Sanatocinmu ba sa wakiltar mu, reps mu ba sa wakiltar mu, sai 'yan kaɗan, sanatocin sai 'yan kaɗan. Duk wanda ka ba minista ka kulle bakinsa abin da gwamnati zai, duk wanda ka ɗauki kujera ka ba shi kenan, ba ruwansa da arewa. Kowa abin da ya ga dama zai yi. Dan Allah ku gama yin abin da za ku yi, ku gama gwangwajewa a nan, amma dan Allah kar ku je lahira, kar ku je lahira in kun isa. Wallahi duk wanda ya cuce mu, mun sani ko ba mu sani ba, a fili ko a ɓoye, wallahi ba mu yafe ba. Ko muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya haɗa shi da musiba sama da musibar da ya haɗa mu da ita. Allah maɗaukin sarki ya sa shi a cikin bala'i sama da bala'in da ya sa mu a ciki. Mu ba ruwanmu da wata rigima, wani wai talakawan Nijar da wani talakawan Najeriya, ina ruwanmu? An mu musulmi ne ƴan uwan juna, ba ma jin wani haushin musulmi. Wannan ɗin musulmin Nijar gaba ɗaya ƴan uwanmu ne, na kuma ba wani rigima tsakanin mu da su. Amma dai wannan zargin lalle muna son gwamnati ta bincika don ta ba mu bayanin da za mu gamsu. Har yanzu mu gamsu ba. Kuma muna son manyanmu na arewa, ko a ɓoye ne, ku bincika don ku gano menene, Don mu san matakin da za mu ɗauka, don ba zai bi kawai mu tsaya a zo ana kashe mu. In ba za a daina ba, sai mu fito gaba ɗaya. Sai mu zo gaba ɗaya. In muka fito gaba ɗaya, sai ku kashe mu gaba ɗaya, sai ku zauna ya ku ya ku a ƙasar. Amma dan Allah, ran da kwanan ku ya ƙare, kar ku same mu a lahira. Amma sai ga har daga cikin malamai, abun kunya, da ƙananan yara matasa wai su fito suna kare wannan magana. Ka san zargi kuwa? Wannan babban zargin, wai ka dinga cewa ba komai. Kuma dan Allah, ta haka ta ya za a zo a yi sulhu da bandit? Tunda shi zargin da ya na Nijar nan, sansani za a zaba, ya zargi Faransa, ya zargi mutane da yawa a cikin Najeriya. To ka je ka yi sulhu bayan ba su ba ne a bayan. In aka ci gaba da ziga su ana ba su makamai, tambayar da za ka yi ma, makamin da suke samu a ina suke samu? Suna cikin daji, ina su samu abinci? Ina za su samu makami? Ina za su samu kaza? Waye yake ba su? Me yasa gwamnati ta ƙyale wanda yake ba su? Me yasa? Duk wannan abubuwa ne da muke da tambaya a kai. Su fito su da waya fa suke amfani su faɗi maganganun da za su faɗa. Wallahi ni ko kai, yanda za mu yi amfani da wuka mai wani abu da ba daidai ba, wallahi a kafin gobe an kamo mu. Amma su ka da shi kenan, ba wanda zai same su. Wani ya taɓa gaya min cewa sun je sulhu, ga bandit, ga su suna yin sulhu, kawai sai ga wasu sojoji sun zo su ɗan duba, sai an san da zuwanku, kaza kaza, suka yi shawagi suka yi tafiye su. Wai a ce ba a san su ba, wai sun fi ƙarfin gwamnati. Wallahi da kujerar shugaban ƙasa suke nema ko kujerar gwamna suke nema, da ka sha mamaki, da an gama da su a rana ɗaya. Kuma irin wannan maganganun ba a so a faɗa. In a faɗa sai a ce za a ba barazana ko za a ma kaza. Ni dai na riga na faɗa, kuma faqdi ma anta qad, sai kai abin da za ka yi. Da haka abin da za ka yi kawai a duniya ne. Yau duk abin da za ka yi iya duniya ne. Dole kuma za mu faɗa. Kuma in manyan arewa ba su yi wannan ba, sun ci amanar mu. Dole ne a bincika wannan magana, kuma dole a tabbatar da wannan magana. Dole, magana ce mai haɗarin gaske. Mu matsayin mu a yanzu shine ba mu ce ƙarya ba ne, dan akwai alamun gaskiya a cikin magana in muka haɗa da waƙi. Ba mu ce gaskiya ba ne, dan har yanzu ba a zo an yi proving beyond reasonable doubt ba. Idan aka zo aka yi proving, idan aka yi proving, to shikenan sai mu yadda. In ya so in ma fili za mu fito mu taru su kashe mu gaba ɗaya, su su zauna a ƙasar, sai a yi. Allah ta'ala ya tsare mu. Shine Allah ya ce innaka in tadarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Sai ya ce rabbi ghfirli wa liwalidai. Wannan rabbi ghfirli wa liwalidai shi malamai suke cewa wannan yana nuna cewa iyayen annabi Nuhu muminai ne, domin ya yi musu addu'a Allah bai hana shi ba. Amma da Annabi Ibrahim ya yi, kaga sai da Allah ya hana shi, saboda mahaifin Annabi Ibrahim ba musulmi ba ne. Amma mahaifiyar annabi Nuhu da mahaifin annabi Nuhu musulmai ne. Shi sai addu'a ya ce rabbi ghfirli wa liwalidai, ya Ubangiji ka gafarta min, ka gafartawa iyayena. Wannan yana cewa lalle iyayensa wato muminai ne. Muna gane ha? Shi sa wani gurin ya ce rabbi ghfirli wa liwalidayya walil mu'minina yawma yaqumu alhisab. To kaga wannan yana iyayensa mu'minai ne. An gane ko? Shine rabbi ghfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baiti mu'minan, da duk wanda ya zo gidana. Shi malamai suka ce da duk wanda ya kawo ziyara gidan annabi Nuhu yana mumini, shi ma ya addu'a. Walil mu'minina wal mu'minat, da kuma sauran mu'minai maza da sauran mu'minai baya mata. Wala tazidi zalimina illa tabara. Ya Ubangiji, kada ka karawa azzalimai komai sai halaka. Malamai suka ce an so mutum ya ringa yin wannan addu'ar don koyi da annabi Nuhu, don ya zanto cewa da iyayensa da shi kansa da iyalansa da iya wato da mutanen da suke tare da shi da muminan duniya, dukansu su samu riba ta wannan addu'a ta annabi Nuhu. Muna gane ha? Malam ya ce wa bihadha na'rifu annahu la yajuzu li ahadin an yatluba al-maghfirata liman kana kafira. Da wannan za mu fahimci cewa baya halatta ga wani ya nemi gafara ga wanda yake kafiri, liman mata alal kufri, ga wanda ya mutu akan kafirci, walau kana aqrabu qaribin lahu, ko da shine mafi girman kusanci da shi.
Falau anna rajulan lahu akun shaqiq, da ce kana da dan uwa da kake uwa ɗaya uba ɗaya, min ahsanin nasi mu'amatan fil ukhuwa, kuma ya zama shi yafi ma kyakkyawan mu'amala a cikin yan uwanka, lakinnahu la yusalli, sai dai baya sallah. Ka san baya sallah. Famata ala hada alladhi la yusalli. To sai wannan wanda ya mutu baya sallar, sai wanda ya baya sallar sai ya mutu. To fa innahu la yajuzu li akhihi an yaqula allahumma ighfir lahu, baya halatta ga dan uwansa ya ce ya Ubangiji mai gafara. Yanzu kana da wa da kani, wa ko kani baya sallah, to kai ƙoƙari ka sa ya ringa sallah. Amma an kari mutu baya sallah, kar ka ce Allahumma ighfir lahu, dan Allah ba zai gafarta masa ba. Lala mun gane? Wala an yaqula Allahumma arham, kuma zaka ce ya Ubangiji masa rahama ba. Limada? Saboda me? Li'annahu mata alal kufri, domin ya mutu akan kafirci. Wal kafiru la yajuzu li ahadin an yad'u lahu bil maghfira, shi wa kafiri baya halatta ga wani mai addu'a ta neman gafara. Li'annahu idza da'a lahu bil maghfira, domin in ya mai addu'ar neman gafara, lakana hada min al i'tida'i fi du'a, wannan yana cikin guce gona da iri a addu'a. Id inna Allah ta'ala qada bi adlihi wa hikmatihi, domin Allah ya yi hukunci da adalcinsa da hikimarsa, annal kafirina mukhalladuna fin nari, cewa kafirai za su dawwama ne a wuta. Duk wanda ya mutu a kafirci wuta da shi. Sa Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Allah ya ce Annabi in dai mutu yana shirka, to Allah zai bata ayyukan sai kasance cikin wanda suka yi asara. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah, ala dhalika huwa al-khusran al-mubin. Lahum min fawqihim dhulalun min an-nari wa min tahtihim dhulal, dhalika yukawwifu Allahu bihi ibada. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. In kai asara wuta zaka shiga. Dan Allah madaukakin sarki yana ma girman mutuwa da shirka, ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda ya mutu yana shirka, Allah ya haramta masa shiga wuta, an ya shiga aljanna. Allah ya haramta masa, wa ma'awahu nar, mako masa ita ce wuta, wa ma lidh-dhalimin min ansar. In karanta suratul an'am, annabawa 18 duka Allah sai ya ce da za su yi shirka da ya bata ayyukansu. Ya fara daga tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Liyasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. سألتي ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا. Duk waɗannan annabawan da zurriyarsu da ƴan uwansu da za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun, da dai Allah ya bata ayyukansu ya sa su a cikin wuta. Wannan shine ƙarshen suratul Nuhin. Allah ya ba mu ladan.